Daga taimakawa Yuzarsif, domin har idan ya rasa goyon bayan jama'a, hakan zai ba da damar a ci galaba a kan shi. Ni a shawarata, kawai mu sheƙe Yuzarsif. Idan har ba mu yi hakan ba, zai fa zamo babban matsala ga wannan majami'a. Idan kuma har muka sake ya kai wannan matakin, to fa babu ta yadda za a yi mu ja masa linzami mu dakushe shi.
Ni a gani na zuzu ta wannan al'amari kake yi. Wata 'yar fasarar mafarki san bai kamata a bata muhimmanci irin wannan ba. A gani na san bai kamata wannan majami'a ta zama hanyar da Yuzarsif zai samu ɗaukaka ba.
Daga bayanai waɗanda suka iso gare ni, batun galabar da aka samu a kanmu a can fadar sarki, gaba ɗaya ko ina gari ya ɗauka. Idan har muka yi shiru akan wannan, gaba ɗaya al'umma za su juya mana baya. A gobe za a gudanar da liyafar zinare wa Yuzarsif. Ku shiga cikin jama'a ku saje da su, sannan ku sanya musu kokwanto akan duk wani abin da Yuzarsif ya buƙaci da su aikata. Ku yi duk wani abin da za ku iya yi domin ku sanya mutane su ƙi yadda da Yuzarsif. Idan kuma ba haka ba, kamar yadda wannan ya faɗa, muna je muna gani Yuzarsif zai gagare mu a garin nan.
Na yi rayuwa da Yuzarsif na tsawon shekaru da yawa, wato a cikin nan fadar Butifar. A wannan lokacin kuma san bai cika magana akan abin bautansa ba. Amma su mutanen fadar sun kasance suna bin shi da ubangijin shi ba tare da sanin su ba. Sun rage zuwa majami'a, yayin da kyaututtukan da suke kawo amma sun ragu, ba ta dalilin kowa ba sai ta dalilin wannan yaro Yuzarsif.
To shikenan, ku shirya wa liyafar da za a gudanar gobe.
Suna dawowa ne daga can yammaci. Sun je can ne domin binne sarki Imhotep na uku mai rasuwa.
Dole sai an samu kwanaki 40 bayan an suturta shi. Shi yasa yau ya zama ranar binne shi.
Amma fa ni na fi son sarki Amenhotep na yanzu. Na samu labarin cewa shi baya tare da yaƙi kuma baya tare da kisa.
Ni kuma nan maƙiyinsa ne. Domin shi maƙiyin Ubangiji Aman ne.
Amenhotep yana da kirki sosai.
Kuma ya kasance mai taimakawa talakawa.
A wancan shine Yuzarsif, babban mai bayar da shawara.
Eh, ƙwarai kuwa, shine shahararren mai fasara mafarki wanda ya samu galaba akan duka masu fasara mafarki, musamman malaman fadar bauta.
Gaskiya yana da kyan fuska.
Kamar yadda fuskarsa take da kyau, haka ma zuciyarsa.
Yusuf!
Kai, kai, kada ka daga mana murya nan, domin idan sarki yana wucewa ba daga murya, shiru ake yi.
A yau, ni Sarki Amenhotep na huɗu, sarki na babbar ƙasar Misra, ina mai naɗa wannan mutumi mai hikima kuma mai ilimi mai suna Yuzarsif, shahararren mai fasara mafarki, a matsayin babban mai bani shawara da kuma shugaban noma na gaba ɗaya ƙasar Misra. Kuma a yau za a ba shi lambar yabo wacce tafi kowace girma a ƙasar Misra, wato lambar yabo mai matsayin zinare. Na kasance mai godiya a bisa kyautatawa da kuma martabawa na sarki mai hikima da basira, sarkin Misra, yayin da mai martaba sarki yake bani wannan babban matsayi na zinare. Sai na tuna da wani al'amari da ya faru da ni yayin da nake ƙaramin yaro, a lokacin da nake fadar Butifar. A wannan lokaci wata mai hidima wa mai girma Zulaiha Tarimam ta kasance tana so ta tozarta ni sannan kuma ta kaskantar da ni. Takan kira ni da suna makiyayi mai gantaliliya a gari. Saboda haka yayin da mai martaba ya ɗora min alhakin kula da dukiyar ƙasa tare da jibanta al'amuran da suka shafi noma na ƙasar Misra baki ɗaya, sai na faɗa tunani, ta yaya ne makiyayi mai gantaliliya zai iya ɗaukan wannan gagarumin nauyi sannan ya sauke shi lafiya cikin nutsuwa.
Idan dai har na samu nasarar gane ga Yuzarsif, to ko na daƙiƙa ɗaya ba zan ƙyale shi ba, sai na ga bayansa.
Ku yi min uzuri, zan yi muku magana ta yadda na koya da kuma a yanayin da nake so na gabatar da magana ta a gare ku. Ni na ɗauki kaina ne a matsayin mai yin hidima ga al'umma, ba a matsayin ubangidansu ba, balle ubangijinsu kuma. Ina mai roƙonku, ya ku mutanen ƙasar Misra, da ku taimake ni akan wannan aiki nawa na samu na sauke nauyin da na ɗauka a gare ku. Kun sani cewa ƙasar Misra tana hanyar fuskantar shekaru 7 na rani da kuma ƙarancin abinci, da kuma shekaru 7 na damuna da kuma albarkatun gona. Alƙawarina a gare ku shine cewa ko da akan dutse idan kuka yi shuka to zai tsiro. Saboda haka
Daga wannan rana ta yau ku kasance masu yin shuke-shuke iya iyawarku. Manoman da suka dage suka yi shuka da yawa, sannan suka bayar da abin da ya hau kai na shukar su ga rumbun gwamnati. To ana musu albishir da cewa za su mallaki wannan fili wanda suka yi noma a kansa. Na san cewa duk wani fili na noma na ƙasar Misira mallaki ne na sarki. Saboda haka daga baya zan samu daina maka cikakken bayani.
Menene zai tabbatar mana da cewa shi wannan hatsi ba za ka riɓanya kuɗinsa sannan ka sayarwa al'umma ba?
Saye, sayarwa, karɓa da kuma ajiye duk wani hatsi abu ne wanda zai kasance ƙarƙashin gudanarwar wakilai daga cikinku. Aikin jami'an gwamnati kuma kawai shine sanya ido akan wannan al'amari. Za ku ajiye kimanin hatsin da zai yi muku iya tsawon shekara da kuma iri da za ku shuka na shekarar da za ta biyo baya. Abin da ya yi ragowa kuma za ku iya sayarwa gwamnati.
Lallai idan har kun kasance shugabanni masu cikakkiyar nagarta da kuma isa, ko masu yanke hukunci ne kai tsaye. Kuma daga wannan mataki dole ne mutane su yi biyayya kuma su bi.
Idan al'umma suka sanya ido akan gudanar ayyukan gwamnati, a hakan sun kasance mataimakan gwamnati ne. Idan kuma ya kasance an basu a cikin duhu, ba za su san muhimmancin komi ba.
To ga shi ya baka amsa, inda har za mu iya ajiye hatsin mu, to menene amfanin sai mun ɗauka mun bayar?
Kuma nan ba da daɗewa ba, za mu gina isassun gurare waɗanda suka dace da ajiyar hatsi. Zaɓinku ne ku ajiye hatsinku da kanku idan dai har hakan ne kuke so. Amma dai, duk wani tsotsayin da ya faɗa akan hatsinku, ku sani cewa gwamnati ba ta da alhakin ta ba ku wani hatsi. Gwamnati za ta ba da hatsi ne ga waɗanda ta karɓi hatsi daga hannayensu kaɗai. Ta hanyar bayar da hatsi ga gwamnati ta ajiye maka, a matsayinka na manomi za ka kasance ka samu gonar kanka, sannan ka samu abincin kare kanka daga fitinar fari kai da iyalanka.
Wannan abu ba hikima ko kaɗan. Ta yaya ne mutane daga duk faɗin Misira za su kawo maka hatsi? Wannan wata wahala ce kawai mara ma'ana.
Domin aiwatar da safara na wannan hatsi da kuma karɓa daga hannun masu muradin bayarwa, a kowane yanki za mu je mu gina babban rumbu na wannan yanki, wanda hakan zai kawo sauƙin safarar waɗannan hatsi ga mutanen kowane yanki.
Kai, wannan fa ya ji abin da ka faɗa.
Domin tarar wannan fari, mun yi wani kyakkyawan tanadi wanda zan kasance mai bayyana wa al'umma a wani jikon.
Menene ya sa ba mu je ga Yuzarsif mun yi magana da shi ba?
Da fari dai kin san ba za su bar mu ba. Bayan haka kuma, a gani na Yusuf baya buƙatar yayi wata magana da ke. Kuma ma me ya sa? Me ma za ki ce masa to? So kike ki faɗa masa cewa kina son shi? Ko kuma bayani za ki yi masa dalilin garkame shi na tsawon lokaci?
Shi Yuzarsif sani ne bai yi ba cewa duk wani filin noma na ƙasar Misira mallaki ne na sarki Amenhotep.
Yuzarsif yaro ne mai ƙuruciya mara gogewa ta rayuwa. Shi bai sani ba hakan da yake yi yana rusa gwamnatin ƙasar Misra ne.
Cikin shekaru kaɗan bayan ya bayar da filin gwamnati wa mutanen ƙasar Misra, hakan zai rage wa sarki ƙarfi da kuma goyon baya.
Amma dai dukiyar Ubangiji Amman da kuma kadarorinsa ba za su taɓa ba ko ba haka ba.
Saboda haka kenan mu gaba ta kai mu idan har muka bar Yuzarsif akan wannan hanya da ya ɗauka, mu bar shi ya tafi akan ta. Mu dai kawai abin da za mu tabbatar mun hana shi shine ci gaba da samun matsayin iko a cikin gwamnati.
Idan har muka yi aiki da hikima ko, za mu iya tona wa Yuzarsif ramin da zai fada. Lallai dole ne mu nemi goyon bayan manyan mutane biyu daga cikin fada.
Wa da wa kenan ranka shi daɗe?
Na farko shine Horen Hop, shugaban dakarun fada.
To na biyun kuma fa?
Sarauniya T, mahaifiyar Aman Hotep.
Kana ganin za su bayar da goyon baya?
Wannan ya dogara ne da adadin jajircewar mu. Idan Horen Hop da mai girma T suka ba mu haɗin kai, to lallai za mu samu nasara akan Yuzarsif.
Inarus. La, Inarus.
Shine.
Na me kawo ku?
Mutumin kirki Yuzarsif ya sa an sake mu.
Na san dama an sako ku kuma na yi muku murna sosai sosai. Na san an sako ku ai. Kuna son ganin mai girma Yuzarsif ne?
Eh, daman shi muka zo
To ba komi. Kada ku damu kun ji. Zan buƙaci da ku jira a nan. Zan je sai in dawon kira ku. Kun ji ko barin je. Ina ka shiga ne? Mai girma Yuzarsif ya daburce yana ta neman ka?
Yana ta nema na?
Ba kai ne Malik ba?
Kwarai, ƙwarai ni ne Malik. Malik ne, Malik ɗan Zar.
To da kyau. Ka ɗan jira barin je in dawo. Ka jira a nan kaji? Ranka shi daɗe, zan iya ƙarasowa?
Menene Inarus? Ina jin ka.
Mutanen gidan yarin Zabiri ne suke so su ganka. Shin zaka iya ganin su a yanzu?
Ayya, ashe sun zo. Ƙwarai da gaske zan gansu. Abin da nake so da kai, ka shigo min da sunan.
Sannan kuma na sami Malik ɗan gidan Zar, shi ma yana nan.
A waje?
Yana can tare da sakakkun suna jiran ka su ganka gaba ɗaya.
To shikenan, ni da kaina ma zan je gare su. Mu je wajen. ‘Yan uwana, ashe kun kawo min ziyara. Sannu fa, kai, na yi farin cikin ganin ku.
Matuƙar farin cikin ganin ka.
Ɗan uwana,
Mun gode, mun gode da kasa
Dan uwana, me ya kawo ka? Ya na ga hankalinka a tashi?
Ya annabin Ubangiji, bakin cikin kaina nake ji. Ina mai dana sani, ina mai kaico. Ni Malik da na sai da kai a matsayin bawa.
Me kake faɗa haka? Ka ga na yi maka kama da bawa ne?
Cikin iko Ubangiji a'a, sai daga kayi kama da wani babban basarake.
Ni kuma na kasance mai gantali. Tsawon shekara 20 kenan ban bar ƙasar Tis ba tun ranar da na sai da kai a matsayin bawa. Na kasa tafiya in barka duk kuwa ƙoƙarin da na yi.
Haba kai kuma, me yasa ka zauna har haka? Na ɗauka ka shigo ƙasar Misira domin fatauci ne. Ubangiji ya yafe min a matsayin sanya ka ganta liliya da na yi haka.
Har yanzu zuciyata ta kasa samun nutsuwa da sukuni domin na sayar da annabin Ubangiji.
To amma idan ka lura, ai cinikin bai zama mummunan ciniki ba. Ka sayar da Yusuf sannan ka ribatu da soyayyarsa. Ni kuma na zamo bawa ta yadda daga ƙarshe gashi na zamo mai mukami yau.
Na zauna a nan ne domin na gyara barakar da na yi a baya. Kuma har abada ba zan sake rabuwa da kai ba.
Ni ba na binka wata kafara. Amma sai dai ina ganin za ka iya taimako na a bisa wani aiki da Ubangiji ya ɗora na a kai. Ƙwarai, tabbas zan buƙaci taimakon kowa a nan wajen.
Mu da mun zo nan ne domin mu sadaukar maka da sauran rayuwar da muke da ita. Mai girma Yuzarsif, idan har ka amince, mu muna so mu kasance koyaushe tare da kai.
Ba lallai mu iya wani abu mai muhimmanci ba, amma za mu kasance masu aiwatar da komi iya iyawarmu.
Ka umarce mu akan koma menene, mu mun shimfiɗa rayuwarmu a bisa duk wata buƙata taka. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai, domin ina mai buƙatar ku yanzu fiye da kowane lokaci. Ina ganin duk wannan tsawon lokacin da muka yi a magarƙama tare, amfaninsa shine a wannan lokacin da muke ciki. Zan buƙaci taimakon ku cikin jagorantar wasu al'amuran ƙasar Misira. Ku biyo ni mu je.
Mu biyo ka sanye da waɗannan ƙazaman kayan.
Ina ganin dukkanin zuciyoyinku cike suke da haske da kuma tsafta, saboda haka shigar ku san bata da wani muhimmanci. Mu je.
Wasu irin mutane ne haka aka shigo mana da su fada?
Gaisuwa shugaban dakaru Haren Hop.
Da wani abu ne a Poppy?
Babban malami mai girma Anek Maho yana so ya yi magana da kai a can majami'a idan har kana da lokaci.
Akan me fa yake son magana da ni?
Ni ma dai ban san me ba, ya dai gwada matuƙar matsuwarsa akan yana son magana da kai.
To shikenan. Zan je in same shi din.
Yawa, ku shigo, ku shigo ko?
Ka zama gode.
Kai, wannan guri gwanin sha'awa. Kai, wannan guri yana da kyau.
Ai, kyakkyawan dole ka samu ci gaba irin wannan.
Kai, ya wuce Mun ji daɗin ganin ka
Mun ji daɗi sosai. Na yi farin cikin ganin ku kuma na ji daɗi sosai.
Mai girma Yuzarsif, Mimi Sabu ya zo yana son haɗuwa da kai.
To ka shigo da shi ko?
Ta yanta ni, mai girma Zulaiha ta yanta ni. Mai girma Zulaiha ta yanta ni.
Ashe da ita mai girma Zulaihan ta iya sake mutane, ba wai san kame mutane ta garkame su kaɗai ta iya ba.
Ina roƙon Ubangiji ya ‘yanta ta daga kurkukunta, kuma ya sa ta samu cikan kyakkyawan burinta. Ta tozarta mutane da yawa a rayuwa, sannan ta jawo wa da yawa kuma matsaloli.
Ni kawai tausayawa mai girma Butifar nake yi, domin na san lallai ya wahala ba kaɗan ba.
Mai girma Yuzarsif, shin baka so ka hukunta Zulaiha da Butifar?
Lalle kam ya kamata ka ɗauki fansarka. Lallai tabbas sun cancanci hukunci.
Ni na riga na yafe musu, fata na dai Ubangiji shi ma ya yafe musu. Ni dai kawai bana so mu haɗu da su ne. Abin da nake nufi a nan shine bana so na ga kunyar su. Inarus.
Na'am, ranka shi daɗe.
Ka tufatar da abokanina yanda ya dace, sannan kuma ka dawo da su gare ni.
To ranka shi daɗe.
Ku je tare da Inarus, zai ba ku sabbin tufafi.
Ku zo mu je ko? Mun gode Yuzarsif, mun gode.
Mun gode sosai. Mun gode, godiya muke Yuzarsif, mun gode.
sai mun dawo kenan.
Tsohon abokina, gaya min yadda aka yi aka 'yanta ka.
Bayan ka fitar da mu daga magarkama, sai mai girman Zulaiha ita ma ta dawo fada. Sanadiyar tunawa da tsohuwar soyayyarta a gare ka shine ta 'yanta ni.
To shi kuma ya mai girma Butifar yake? Na ji labarin baya da lafiya.
Gaskiya bai da lafiya. Gaskiya yana wahala. Ko kaɗan baya da lafiya. Domin kullum yana cikin tuna zaluncin da ya yi maka. A bisa haka yake ta shan wahala.
Ubangiji ya ba shi lafiya.
Mai girma Yuzarsif. Ɗazu na ga malamin majami'a Aboki yana magana tare da Horen Hop.
Mai malamin majami'a Apoki kuma yake yi a nan fadar sarki? Ina dai fatan ba cin hanci ya ba wa shugaban dakaru Horen Hop ba.
Gaskiya kasancewar shi anan yana da haɗari. Zai iya ɗiban sirrin fada sannan ya kai majami'a.
A gani na yanzu tunda mun gane shi ba lallai zai kasance mai haɗari ba ne sosai. Yanzu kaga ta hanyar shi zamu iya gano duk wasu 'yan leƙen asirin da suke cikin fada. Saboda haka dole a sa ido a kan shi.
To ranka shi daɗe.
Ina mai roƙonka da kada ka sake duka min kaji.
To ai ya zamo ɗabi'a ne.
To ita wannan ɗabi'a a sake ta mana.
To zan ƙoƙarta.
Mai girma Horen Hop yana buƙatar izinin shigowa.
To ya yi kyau, ka shigo da shi ko?
Gaisuwa ga masu hidima ga ababen bauta. Babban malamin majami'ar Aman, mai girma Anek Maho.
Gaisuwa ga mai nagarta kuma jajirtaccen shugaban dakarun fada Horen Hop. Ka shigo, ka zauna kusa da ni.
Malami Apoki ya zo ya ce wai kana buƙatan ganina. Gani kuma ina mai biyayya.
Ni kuma ina mai godiya. Na yi farin ciki da zuwanka. Wato akwai wani al'amari ne wanda ya tsaya min a raina. Shi ne nake jin cewa ya wajaba na tattauna wani al'amari da kai. Na bi diddigin tarihin sabon babban mai bada shawara wanda aka naɗa shi kwanan nan a wata liyafa da aka shirya. Amma sunansa ne ma?
User Sif, ƙwarai, User Sif ne.
Yawwa, ƙwarai haka ne, User Sif. Bai taɓa imani da ababen bautan mu ba ko lokacin da yana ƙaramin yaro. A lokacin ma yana zaune ne a fadar Butifar. Yana bauta wani ubangiji wanda ba a ganinsa. Yanzu kuma da yake ya cimma sabon matsayi, ya ma ƙara samun dama ce ta yaƙar fadar Aman.
Kuma baya ga haka ma ba ma ɗan ƙasar nan bane, daga Kan'an fa ya zo nan garin. Wannan abun kunya ne, a ce wanda ba ɗan ƙasa ba, a ce an bashi babban matsayi irin wannan a tsohuwar ƙasa mai martaba irin Misira. Kuma a ce babban maƙiyin Aman yana mulkar mutanen ƙasar Aman a yankin Thebes.
Ina buƙatar a matsayinka na mabiyin Aman da kada ka bari wannan yaro Yuzarsif ya samu matsayin iko a cikin fadar sarkin Misira. Domin idan abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, ina mai tabbatar maka da cewa za a wayi gari ya maye gurbin sarki Aman Hotep kansa ma. Ko da yake har yanzu ƙasar Misira tana da jajirtattu kuma nagartattun dakaru irin ka.
Godiya nake, ranka shi daɗe. Ina ƙaunar Misira, kuma ni Aman nake bautawa. Kuma ina girmama wannan majami'a da ku kanku. Zan yi duk wani abin da zan iya domin in taimaka. Duk da cewa Ina roƙon da ku tuna cewa san ba zan manta da biyayya ta ga sarki Amenhotep ba.
Ƙwarai kuwa, na amince da wannan magana taka. Amma ka tana shi Yuzarsif ba Misira ba ne, kuma ba majami'ar Aman ba ne shi, kuma ba Amenhotep ba ne shi.
Mun sani kamar mu kai ma ka samu kanka a cikin mawuyacin hali saboda wani kafirin ɗan haure ya zamo mai ƙarfin iko a ƙasar Misira.
Halama ka kasa bayyana abin da yake ƙunshi a cikin zuciyarka, amma bari yi maka bayani. Mutanen majami'ar Aman da ni kaina muna neman ɗa mai ƙarfin iko da amana kamar ka, domin ka kasance mai maye gurbin Butifar a wannan ƙasar tamu ta gado, ba wani ɗan haure ba.
Na tabbatar ka san cewa Butifar baya da lafiya. Ba zan yi wata doguwar rayuwa ba a sanadiyar tukumurin baƙin ciki da Yuzarsif da Zulaiha suka san baɗa masa. Ba wanda zai ce baya son matsayi na iko. Kuma babu wanda zai so ɗan haure ya tsallako ƙasar sai samu matsayi na iko a ƙasar kaka da kakanninsa.
To tun da haka ne, kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wannan majami'a tana da hanyoyi da kuma tanade-tanade waɗanda za su taimaka maka domin ka samu matsayin da ya cancanta da kai.
Amma akan batu na shi Yuzarsif, muddin yana tare da goyon baya na sarki Amenhotep, kuma ba tare da cin amana ta bayyana daga gare shi ba, ba zan yi wani yunƙuri akan shi ba.
Kwarai ko wannan magana taka haka take, amma ita cin amana ya kamata a gano ta a kowace fuska aka zo da ita. Haka zalika da cin amana ta yaƙi da abin bauta Aman. Babu wani shakka kan cewa Yuzarsif abokin gaban Aman ne, kuma ko ɓoye gaba ta sama baya yi.
Na yarda da wannan magana taka.
A gaskiya jikin yallaɓai ya yi zafi sosai. Na faɗa masa cewa ɓacin rai da kuma ɗaga hankalinsa zai ƙara cutar da lafiyarsa ne. Kuma ga shi ga dukkan alamu bai kaucewa duk abubuwan da na ce kaucewa ba. Ya kamata koyaushe ya kasance cikin nutsuwa. Sannan dole ne ya dinga amfani da magungunan da na ce masa ya dinga amfani da su akai-akai. Ke ma yanayin da kike ciki ba wai ya fi nashi sauƙi ba ne. Ki kasance mai kula da kanki.
Ki haɗa magungunan da mai girma Sinuwe ya rubuta wa mai girma Butifar. Kuma ki tabbatar da nutsuwa a cikin wannan fadar.
Ganinki a kusa da inda nake ya fi cutar da zuciyata fiye da koma me. Ina samun nutsuwa a duk lokacin da ba nan. A wannan yanayin da nake cikin, me zai kwantar min da zuciyata idan ba ganin Yuzarsif ba? Amma gashi na rasa shi domin makircin Zulaiha da kuma shashanci na nima. Yanzu mutuwar kaɗai shi ta kama ni, sannan a tattara ni a yi yammaci da ni.
Ranka shi daɗe. Ka gafarce ni.
Ɗaya daga cikin masu fitar da bayanai ita ce mai girma T. Na tsinkayi malami a Foki ya shiga ɗakin mai girma T, kuma ya ɗauki tsawon lokaci a cikin ɗakin.
Kenan ita ma sun gayyace ta ta haɗa kai da Anek Mahoko?
Ta yaya ne za mu gane abin da suke kukullawa a tsakaninsu?
Ai a bayyane yake. Ba sa so Yusuf ya dinga shiga al'amuran da suka shafi gwamnatin ƙasar Misra. Da za su iya, da za su tilasta wa mai martaba ya tumɓuke ni.
Ta yaya ne za mu gano ƙulle-ƙullensu?
Kada ka damu, idan Ubangiji ya so, zai fito mana da wata hanya.
Ranka shi daɗe, abokananka suna neman izinin shigowa.
Yauwa abokaina, ku saurare ni da kyau. Da akwai wasu abubuwa masu matuƙar mahimmanci waɗanda za ku yi min. Da fari, na yanke shawarar naɗa Malik a matsayin shugabar wannan tawaga. Mutum ne mai matuƙar hikima da kuma gogewa. Shi da Mimi Sabu za su kasance wakilan tsakanin ni da ku. A halin yanzu mun kasance cikin waƙi'a ta faɗa tsakaninmu da malaman majami'ar Fadar Aman. Burinsu shine su ga bayanmu. Idan har ba mu kasance a Ankara ba, za su samu nasarar illata mu. Abu na farko da ya zama dole ku yi shine ku yada labarin cin galabar da aka yi akan malaman majami'a a wurin fassara mafarkin sarki Amenhotep da kuma nasarar Ubangiji guda ɗaya akan sauran ababen bauta da ake bautawa. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su san wannan labari ba. Sanin wannan labari a wajen mutane zai ƙasar imaninsu akan Aman da kuma malaman majami'a. Kuma ina so ku san cewa ku ne kaɗai abokaina masu iya min waɗanda na amince da su. A matsayinku na idanuwana da kunnuwana, ya kamata ku kasance masu kulawa kada wasu su ɓoye hatsi, kuma kada malaman majami'a su shirya wata maƙarƙashiya wa gwamnati. Da zarar kun fuskanci al'amari makamancin haka, to ku yi gaggawar sanar da ni. Daga ƙarshe kuma, domin samun aiwatar da noma mai yawan gaske, muna buƙatar adadin iri mai yawan gaske. Aikinku shine ku gano yawan adadin hatsin da yake ƙasar Misra, sannan ku sanar da ni. A nan gaba, za ku ƙara ɗaukan wasu nauyi kama waɗanda suka fi wannan wanda zan sanar da ku a ranar da ta dace. Inarus da Mimi Sabu, abokananmu sun gaji kuma suna buƙatar wurin hutawa, ku taimaka musu. Ubangiji shi muku albarka, sai mun ƙara haɗuwa daga baya.
Mun gode mai girma.
Mun gode mai girma.
Mun gode, sai da safe kenan mai girma Yusuf.
To sai an jima, sai mun sake haɗuwa.
Mun barka lafiya. Mun barka lafiya.
Malik, ɗan tsaya. Lalle kai mutum ne mai hikima kuma mai gogewa. Ina so ka taimaka min wurin gudanar da ayyukan ƙasar Misir a matsayin mai bani shawara. Ina buƙatar mutum amintacce irinka.
A baya na jagoranci tawagogin fatauci masu yawan gaske. Amma daga ranar yau, annabin Ubangiji shine zai zamo jagorana. Zan kasance mai miƙa wuya, kuma zan cika duk wani umarnin da ka bani.
A lokacin mulkin marigayi Imhotep, kun tabbatar da cewa za ku iya kowane irin abu domin cimma burinku. Na tura wannan mai hidimar ta gaya muku ku daina ƙulle-ƙulle da yin abubuwa na rashin gaskiya. Kuma ku bayar da haƙuri wa sarki Imhotep tun kafin ya fusata da ku. Amma a madadin haka sai kuka ci gaba da ƙulle-ƙullenku har kuka kusa kashe mijina, ɗana da ni karan kaina ma. Abin tausayi Apophis, makircin da shi ya ritsa.
Mai girma Tifi shine ya sa ki faɗan haka. Amma gaskiyar magana ta sha bamban da tunaninki. Mu ba masu laifi ba ne. Wannan shiri na Apophis ne kuma Apophis shi kaɗai.
Ko ma dai menene ku sani, ɗana shine mai yanke hukunci, amma bana da ikon shiga hurumin mulkinsa.
Ina da wata sabuwar matsala a cikin kwanakin nan. Matsala ta ba zai yiwu ba in tsaya ina kallon ɗan haure makiyin ababen bauta yana mulki a cikin wannan ƙasar tamu ta Misra. Kin san me hakan zai kasance yana nufi?
Idan har aka ƙyale Yuzarsif ya ɓatar da duka dukiyar ƙasar Misira akan hatsi, hakan zai haifar mana da gwamnati mai matuƙar rauni da kuma gobe mara tallafi, wanda hakan zai buɗe ƙofar mamaya daga makwabtan wannan ƙasa tamu. Kuma gashi ƙasar ta zamo ba ta da ƙarfin da za ta tallafa wa dakarunta. Kin san cewa iya kaɗai mutanen da za su ƙaru daga tara duk wannan hatsi da ake magana a kai ɗan ƙalilan ne, kuma daga cikin attajiran ƙasar nan. Bayan haka, wani shashashan manomi ne zai yarda ya bada kyautan hatsinsa wa gwamnati, kyauta a lokacin da ake fari, ta yadda daga baya zai zo ya samu gwamnatin ya roƙa daga baya akan cewa a bashi. Duk wannan ba komai bane illa harsashen mai ƙuruciyar da baya da gogewa. Dole a dakatar da shi.
A ce maganar ka gaskiya ce, to ni me zan iya yi?
Matashin sarki Amenhotep yana martaba mahaifiyarsa. Shawara za ki ba shi. Gogaggun masu ilimin dattijai kwantawa za su yi a ƙasa yayin da wani ƙaramin yaro ɗan Kan'an zai zo ya bi ta kansa a matsayin wai shi shugabansu?
Ka san Amenhotep yana matuƙar son Yuzarsif, ba na jin zai saurari maganata.
Me za ki idan kika gano cewa Yuzarsif mulkin yake so? Zai ma iya kashe Amenhotep ɗin. Ba don wani abu ba sai dan kawai yana so ya maye gurbinsa. A halin yanzu ba za ki iya ganin wannan ba, amma ina so ki tabbatar da cewa wannan yaro yana shirya mana wata maƙarƙashiya. Dole ne a samu nasarar daƙile ci gabansa.
Shin ranki shi daɗe baki lura ba? A yau ɗin nan ya shigo da tantirai masu laifi daga can magarƙamar Zavira, kuma yana can ya ba su cikakken iko. Menene ya sa bai zaɓi wani kamar Horen Hob ba, wanda yake mai jarumta? Kuma menene ma ya sa Amenhotep bai naɗa shi ba a madadin Yuzarsif?
Na faɗa miki abin da ya kamata na faɗa miki. Wuƙa da nama suna gurinki. Kuma a tabbatar da cewa wannan magana tamu ta zauna a matsayin sirri. Jita-jita marasa tushe da kuma bayanai na ƙarya za su iya watsuwa. Ni kuma bana cikin yanayin da zan lamunci haka.
Ni yanzu ban san waye shugaba ba, waye kuma mabiyi. Lalle zan je na yi magana da Amenhotep. Ko ma dai menene, ɗan haure bai kamata ya jagoranci al'amuran ƙasar Misira ba.
Shikenan, za ki iya tafiya. Zan je in sanar da mai girma Yuzarsif. Maza je ki kafin wani ya ganki.
Lalle dole ne ka tumɓuke shi.
Me yasa, mama? Menene laifin Yuzarsif?
Abin kunya ne wai a ce a cikin Thebes, birnin Ubangiji Aman, gurin da kowa da kowa yake tsantsar bauta ga Ubangiji Aman, a ce a nan ne makiyin Aman yake kan mulki.
Amma ni a gani na Yuzarsif ba neman mulki yake ba.
Cire shi ko kuma barin shi san baya da wani bambanci a wajensa. Mu ne muke buƙatarsa. Shi ne kaɗai wanda zai iya taimakon ƙasar Misira ta shawo kan wannan matsalar.
To ma kawai ka ce duka mutanen ƙasar Misira sun mutu mana, ta yadda dole sai mun nemi taimako na kafirin ɗan aure domin tafi da ƙasarmu. Me yasa ba za ka zaɓi mutum irin Horemheb ba? A kan me har za ka bari Yuzarsif ya danka amana a hannayen tantiran masu laifi?
Ni kaina ina son Horemheb kuma na yadda da ƙwarewarsa. Amma kowane mutum da irin aikin da ya dace da shi. Su kuma 'yan kurkuku na magarkamar Zabira sun fuskanci horarwa a hannun Yuzarsif na tsawon shekaru. A yau halayensu sun bambanta da na da.
Sun bayyana nadamarsu akan kuskurensu na baya, kuma yanzu sun dawo mutanen arziki.
Ina nan lokacin da babanka ya yi mulkinsa, na kasance masaniyar cikin gwamnatin Misira na tsawon shekaru. Abin da nake faɗa don ƙaruwarka ne da kuma gwamnatin ƙasar Misira. Zai lalata duka dukiyoyinka ne da kuma kadarorinka. Shin ka san yanayi na rauni da ƙasar Misira za ta iya shiga yayin da aka ƙarar da dukiyarta akan hatsi? Ka san kuwa yadda ƙarfinka zai ragu idan har ka bayar da gonakinka ga manoma? Da kuma yadda hakan zai lalata maka dukiyarka?
A tunanina ke makin kawo hujja. Idan har shi Yuzarsif ya kasa bayar da gamsassun bayanai akan maganarki, tabbas zan cire shi. Dole ya bayar da dalilai masu gamsarwa. Na yi miki alkawarin haka.
Ni dai na faɗa abin da ya kamata, hukunci naka ne. Kuma ka san cewa zai iya shirya maƙarƙashiyar kashe kama domin ya maye gurbinka a matsayin shugabanmu.
Waye kuma ya kawo wannan magana?
Ba ni kaɗai ba ce, su ma malaman majami'a haka suke gani.
Dama su waɗannan daidai suke da duk wata suka da wani makirci da ka sani.